Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a ranar yau kuma a daidai wannan lokaci a cikin shirinmu na Sana'a Sa'a. Kamar yadda kuka sani, masu sauraro, mukan kewaya cikin gari domin mu zaɓo muku mutum ɗaya wanda ya kasance cewa yana sana'a. Don haka a yau mun zo muku da wata mata da ta kasance mace ɗaya tamkar da dubu, wato macen da ta kasance cewa tamkar da namiji, tana sai da kaya kowane irin nau'i na cikin shagon provision tamkar a cikin shago, bayan kuma a cikin gida take. Don haka ku biyo ni ku zo mu je mu ga wannan mata.
Kowa ya nemi na kansa, sana'a babbar gata.
Assalamu alaikum. Za mu so mu san sunanki.
Amin alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Asma'u Salihu, wanda nake zaune da zama a unguwan Gwarandawa.
Kenan cikin garin
Yawwa, cikin garin Bauchi, IBB Square.
Haka yake. Za mu iya fara sanin wasu sana'o'i kike yi?
To alhamdulillahi, mun gode ma Allah. Sana'o'in da muke yi dai, alhamdulillahi, tana da yawa.
To, za a iya jero mana kamar guda 30 daga ciki?
Gaskiya. To, alhamdulillahi, ko ba a jero guda 30 ba, idan aka yi jam'i aka faɗa. Tunda akan yi jam'i, abu guda idan an faɗa yakan ƙunshi sama da 30 ma. Kin san dai kamar kana sana'a, idan aka ce provision, to provision yakan iya ƙunsan abu sama da 30 ma.
Haka ne.
Yawwa.
To, menene ya ja hankalinki don fara wa'innan sana'o'i?
To, alhamdulillah, duk wanda ke gare ya fara sana'a, to gaskiya yana neman rufin asiri ne.
Haka ne.
Ba wai tarin dukiya ba. Saboda ka juya ka yi sana'a, asirin ka ya rufu, ka kashe wasu damuwoyinka. Kin ga alhamdulillah, haka ma an gode Allah.
Haka ne.
To wani yana ɗaukan sana'a kana yin ta don ka tara dukiya ne, kuma ba haka ba ne. Shi dukiya idan Allah ya tara maka zaka tara.
Haka ne.
Idan Allah bai tara maka ba, alhamdulillah, ka roki Allah, idan damuwa ta zo da ka kawar da damuwa, to ai ka gode ma Allah.
Yanzu kamar a cikin jauran da kike yi, shin za ki iya faɗa mana akwai wasu hanyoyi da kike bi domin ki ga kin karɓi kuɗin wannan sana'o'in? Ma'ana kamar akwai wanda suke cin bashi, ko kuma idan sun ci akwai wanda suke biyan ki ta wani hanya, ta wani tsari da yanzu kamar da aka fito da hanyar POS da ake biyan mutane kuɗi a ciki.
Eh to alhamdulillah, shi wannan provision dai tunda Allah ya sa muka fara yin sa, ba wani hanyoyin da ake biyan mu kuɗi ta POS gaskiya, sai dai gwagwarmayar mu da mata. Wani bashin ka bayar a biya ka, wani bashin kuma sai dai gobe a kawo maka.
Haka ne.
To amma kamar yanzu alhamdulillahi, kasancewan wannan al'amari da ta juya na su POS, su Moniepoint, akwai wata sana'ar da Allah Ubangiji ya sa muka fara ta. Kuma da izinin Allah mun gode ma Allah.
Haka ne.
Mukan yi wannan ita jaura, ita ce taliyar Hausa.
Haka ne.
Kowa san taliyar Hausa ita ce taliyar murji.
Haka ne.
Yawwa, to ita ne yanzu idan mukan yi ta, mukan raba shaguna haka taliya idan sun buƙata masu shaguna.
Haka ne.
Mukan ba su a farashin sari, idan suka sayar sukan turo mana da kuɗin mu a Moniepoint. Mukan cire kuɗin mu ma mu tura mu wayanda muke karɓan fulawa a gurin su.
Haka ne.
To kin ga alhamdulillah, kamar yadda wannan taliyar Hausa ita ma ta ci gaba. Kuma jama'a suna son ta.
Haka ne.
To don haka duk wanda yake buƙatar wannan taliyar Hausa, kin ga ga adres ɗinta.
Haka ne.
Ga namban waya. Duk a inda kake, idan dai kana son wannan taliya na ka sa a shago ko ka ci, to mu muna da masu mashina da mukan biya su su kai maka. In a shago ne ka samu, baka da kuɗi ma za ka ajiye, in ka siyar, mu dai damuwan ka bayar in ka siyar.
Tabbas.
Ba za mu tsawwala ba.
Haka ne.
Yauwa, idan ka siyar sai ka kira mu a namban waya.
Sai a biya.
In kuma baka kira mu ba, mu muna da nan makaɗa mu kira ka, yaya kasuwa ta ƙare ne? Yauwa, in ta ƙare zai mu ce to za mu kawo wani, sai a turo mana da kuɗi.
To shin a cikin wayannan sana'o'i da kike yi, akwai wasu muhimman abubuwa da kika cimma a cikin wayannan sana'o'i, ma'ana ko kika cimma su saboda wannan sana'a?
To alhamdulillahi, na cimma buri sosai sosai. Saboda damuwanka zai tashi na hidimomi da yawa. Ba tare da ka je gurin wani ka roƙa ba.
Ko ba gaskiya ba?
Iya biya kanka buƙata.
Ka biya bukatan ka, ai ka cimma buri.
Haka ne. Ƙalubale fa?
Yawa, to.
Ƙalubalen da kika ɗan fuskanta, ma'ana wasu za su ci bashi su hana ki, wasu ma su ce ma ba sa taurin bashi dai, wasu ma su ce baka bin su gaba ɗaya, da kuma ɗan ƙalubale dai da ba za a rasa ba, kin san sha'anin rayuwa.
Eh, to alhamdulillahi. Da lokacin da muke kasuwanci muna gwagwarmaya da mutane da yawa.
Haka ne.
Amma kasancewan kowa da kalan zuciyarsa. In ka zo ka ce mu baka bashi, mukan ɗauka mu baka. To wani lokacin ne akwai masu imanin biyan bashi. Wasu kuma ba za su biya ka ba.
Haka ne.
To muna tafiya rayuwa haka, muna tafiya gwagwarmaya haka. Sai muka zo muka tace. Muka fuskanci mai biya da mara biya.
Haka ne.
Idan mun san za ka biya, za mu baka.
A baka.
Idan mun san ba za ka biya ba, gara mu ajiye ka mai sati a ajiye.
Haka ne.
To kin
Amma shin a wannan aikin kin kina ganin da shi da aikin gwamnati wanne yafi a gurin ki?
Kai, gaskiya a guri na ba da ki haɗa aikin gwamnati da kasuwanci ba idan babban kasuwanci ne kamar irin wannan. Saboda yanzu aikin gwamnati in ba kin girma ba, ai ba zai biya miki bukatan da kasuwanci zai biya miki ba. Gaskiya sai dai in babban albashi.
Haka ne.
Yawwa.
To wane fata zaki wa 'yan uwa mata domin ganin su ma sun tashi tsaye da kafafuwansu suna neman na kansu, ba sai sun jira mazaje sun ba su ba?
To alhamdulillah, ina jin ra'ayin yan uwana mata. Kowa ta tashi ta nemi nata. Saboda a yanzu ba a jira.
Ba a jira.
Kakan tashi kan kana tare da miji ma. Dole akwai abubuwan da za ka yi. To kasancewan idan kina jauranki kina yin kominki. Shi ma kansa mijin da ya ji shakkan ki ta wani waje.
Haka ne.
Baki saurare shi ba. Ya kawo ya baki, falillahi alhamdu.
Haka ne.
Bai kawo ya mika miki ba, kin biya bukatun ki.
Haka ne.
Kin ga ya an gode Allah.
Haka ne.
In ya sauke nauyin da yake kansa, ya alhamdulillah.
Tabbas haka ne.
Yawa, to mu saboda haka muke jan ra'ayin yan uwanmu mata da kowa ya tashi ya dogara da kansa. Yawwa, ka dogara da kanka, ka biya bukatunka da wasu damuwoyi.
Haka ne.
Saboda gaskiya jaura tana da albarka in Allah ya sa maka albarka a ciki.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba?
Tabbas.
Kar ka nemi jaura ka ce wai za ka yi dan a'a sai ka gina gida bakwai. A'a.
Amma shin kina ganin ta wani hanya kike ganin idan har za ki iya samun taimako za a iya taimaka miki? Kuma shin kina ganin wannan sana'ar ki idan ta ɗaukaka har ƙasashen wanda za ki iya kaiwa?
Sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa, alhamdulillahi. To kamar yanzu yanda kika taimake ni, gaskiya akwai ƙarancin jari. Don wani lokacin ma fulawa mukan ɗauke ta ne. Sai mun siyar mu kai musu kuɗin su, mu ɗan ɗaga abin da zai rufa mana asiri. To kin ga idan Allah ya taimaka muka samu ɗaukaka, muka samu tallafi, to kin ga ai mun samu madogaro mai ƙarfi. Kuma a duk yanda take da yanzu kin ga wannan taliya ta je gurare da yawa yanda baki tsammani.
Muna godiya sosai.
Yawwa.
Mun gode, Mama Umar.
Yawwa.
Da fatan masu sauraro za ku ci gaba da bibiyar mu a dukkan kafofinmu na sada zumunta na zamani. Mun gode sosai. Sunana Hafsat Sani.
The Sardauna TV.
Hausan